Bara a wannan gurin na karanta muna wani hadisi daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari lokacin da wasu samari na Banu Isra'ila suka yi addu'a aka tayar da wani matacce. Yana fitowa a cikin kabari, gashi da sima ta salihai, ya riƙa kakkabar ƙasa, ya dube su ya ce, "Me yasa kuka yi min haka?" Ya ce, "Wallahi shekaru na 100 a cikin kabari, amma game da ɗacin mutuwa ji nake kamar yau aka ɗauki rayuwata." Hadisi yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, shine hadisi na 2926. Wanda wallahi ‘yan uwa musulmi, wata sara da mashi, wata sara da takobi, ko suka da mashi, ko halbi da bindiga, ko wata azaba wadda ɗan adam ya mallaka, babu wadda ta kai ɗacin mutuwa. Wallahi wannan mashin na mala'ikin mutuwa babu abin da ya ɗaci ne a duniya. Tunda ko annabi duk sauƙin da ya samu na mutuwa, kuka yake yana "La ilaha illallah, inna lil mauti sakarat." Annabi Muhammad ne fa, wanda Allah ya fi son shi bisa ga kowa a duniya. Babu wani annabi, babu wani manzo, babu wani mala'iki wanda Allah ke so kamar yadda yake son Annabi Muhammad. Amma kuma gashi faɗi yake, "Inna lil mauti sakarat." Lalle ga mutuwa akwai ɗaci, akwai maye. La haula wala quwwata illa billah. Abu Sa'id al-Khudri, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, kamar yadda Imamul Muhaddisina ya zo da hadisi a littafin shi na Sahih, shine hadisi na 341. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iza wudi'atil janaza," idan mutum ya mutu aka ɗora gawashi akan karaga, wata malahar rijal, mazaizai suka ɗauki wannan gawar ala'a anaqihim, akan ainihin kafaɗunsu. Fa in kanat gaira saliha, idan ba mutumin kirki ba ne, qalat ya wailaha aina yazhabuna biha, sai gawar ta riƙa kuka tana faɗi, ina ne za su je da ita? Tana kuka, ina za ku je da ni? Ina ne za ku je da ni? Ku aje ni a cikin gidana mana, ban gama ganin gidana ba. Ina ɗan autana yake? Ina sauran ‘ya'yana suke? Ina wance take? ‘Ya'ya, ina wane yake? Ina mahaifiyata? Haka zai riƙa faɗi a nuna mishi. Mutane ko suna nan sun ɗauka an fito an kawo an aje, da kai ke sallar ma in kana yi, to yanzu an sallar za a yi maka. Kuma wannan mutuwar tsakaninka da ita wallahi kamar ƙyaftawar gira ne. An saba ana zaune da mutum a nan, ana fira da shi, ko da mutane ke lalabawa, ana fira ana dariya, sai su ji cewa ko da aka lalabawa Allah ya ɗauki ran shi. Akwai bawan Allah da ya rako ɗan uwan shi ya zo cikin gida, suna labari suna dariya, ai ni matata ta yi tafiya, mu je gidanka in ci abinci. Yake cewa, to ka zama gwauro, don shi ne muke cewa ka auri mata biyu ka ƙi, ka ga gashi nan ta tafi, ba ka da wadda za ta dafa maka abinci. Ya ce, to tashi mu je. Suka zo ƙofar gida, ya tsaya bakin ƙofa yana jira. Wannan ya shiga cikin gida, minti 2 sai ya ga yarinya ta fito tana kuka, ta dafe kai. Me ke faruwa? Ta cewa ne ya rasu. Ya ce, wallahi bai rasu ba, ƙarya kike yi. Sai ya rude, sai ya afka cikin gidan, ya ga gawar, ya rungumi gawar sai kuka. Wani babban malami ne na musulunci a wannan zamanin, ya ce ina da wani ɗan uwa a Amerika wanda ke bashi wannan labarin. Ya ce wata rana suna cikin masallaci suna sallah, sai ga wani mutum ya zo, ga alama ba musulmi ba ne, ya yi musu tsaye cikin masallaci. Suka sallame, aka zo, me ke faruwa? Shi ne yake ba da amsa, ya ce yana so ya musulunta. Suka ce, to ba mu labarinka. Ya ce, ni ba so nake a ɓata lokaci ba, ku gwada mini yadda ake musulunta tukun. Suka ba shi kalma, ya je ya yi wanka ya shiga musulunci.
Sai ce to yana so ya zauna da su cikin masallacin nan 'yan kwanaki domin ya samu ilimi ne da zai bauta ma Allah. To shine ɗaya daga cikinsu ya ja shi gefe, ya ce to ina so ka bani labari yadda sha'aninka yake. Ya ce to sha'anina ya kasance tun shekaru 4 da suka gabata na ji addini na Kiristiyaniti ya nemi ni kaikai a cikin zuciya. Don haka kullum sai in ɗaga hannu ina ta roƙon Allah ya gwada mini gaskiya. A duk lokacin da na kwanta sai Allah ya gwada mini musulunci. Ya ce haka na ta yi. Ya ce yanzu daga ƙarshe dai sai na yanke hukuncin cewa zan shiga addinin musulunci, domin na ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam cikin mafarki ya ce kun Muhammadiyan, ka zamo mai bin Annabi Muhammad. Ya ce wannan shine mafarkin da na yi jiya da dare, shi yasa yau da na tashi jikina ya yi sanyi, na kasa na daure sai da na zo na karɓi musulunci. Ya kasance a cikin masallacin da ya ga mai son karatun Ƙur'ani, da ya ga mutum na karatun Ƙur'ani sai ya matso kusa gare shi. In ya kammala wancan ya zo yana yi sai ya koma gurin wancan. An sanya mishi tsananin kwaɗayi ga musulunci. Sai wani ya kira shi, wai kai wannan kwaɗayin naka na ni ga ni an haife ni cikin musulunci, amma Allah bai bani rabo ina da kwaɗayi na Ƙur'ani irin yadda kake da kwaɗayi ba. Suna magana sai aka yi kiran sallar isha, sai suka miƙe aka kabbarta sallar isha. Abin mamaki, a cikin raka'a farko an yi sujuda, kowa ya ɗaukako sai mutumin nan bai ɗaukako ba. Mutane suna ɗaukar bai san yadda ake sallah ba, baƙo ne ya aza mutum na yin yadda ya ga dama. Har aka kammala sallah bai ɗaukako ba. Liman ya waiwayo ya gan shi yana sujuda ya ƙi ya ɗaukako, sai ya je taɓa shi, kai ba haka ake sallah ba, sai ya ga ya faɗi. Ko da suka duba Allah maɗaukakin sarki ya karɓi ran shi. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi wannan ya faru a birnin New York. Haka al'amarin Allah yake. Don haka Allah ya gwada muna ayoyi daban-daban, amma kuma mun ƙi mu yi itibari da waɗannan ayoyin. Kullum fa Iblis ne muke biya da rundunar shi. Waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe su kaɗai ne ke tashi a cikin wannan duniyar, sai ka ce babu jikokinsu a Siddiƙul Akbar a ciki. Ga misalai Allah ya gwada muna. Allah ya tara mutum 1000 guri ɗaya ya kashe su, ya tara 10,000 ya kashe su, ya tara dubbai ga sunan dare da rana. Ma lokacin da ma ake makabarta wani lokacin ake bugu mishi waya, ga ya can an haɗa kayan sauti za a fara kiɗe-kiɗe, sai ya ce ku tsaya yanzu ina juyowa, yanzu ina dawowa. Wani malamin musulunci da ake kira Kasir bin Hisham as-Sulami yake ba da labari, ya ce a rasa rajulun min alhayyi ibnatan, wani mutum daga cikin tunganmu, daga cikin danginmu, daga cikin ƙabilanmu ya auri wata yarinya. Ya ce to saboda sharholiya ta duniya da murna ta aure, fattakaza lizalika lahawan, sai riƙe wasanni saboda wannan auren. Masu kiɗe-kiɗe da raye-raye suka yi, ‘yan mata suka yi raye-raye irin waɗannan yau da ake yi ana jin kamar an burge. Za ka ji makiɗi na a kaɗa kwankwaso, mata suna rawa suna batsa, la haula wala quwwata illa billah. Wallahi za a kaɗa kwankwaso a cikin wuta. Don haka aka zo aka yi ta raye-raye har dare ya yi. Kasir ya ce wa kana manaziluhum ila janibil maqabir. Gashi ku gidajen waɗannan mutanen suna a gefen makabartin ne, ga makabartin ne amma rawa ɗaya suke suna ta waƙa. Ya ce wallahi fa wallahi innahum lafi lahawihim zalika lailan, suna cikin wannan raye-rayen nasu da waƙe-waƙen da wasanni a cikin dare, isami'u sautan munkaran, sai suka ji wani sauti a binki, wani sauti mai ƙarfi, wani sauti mara daɗi, wani sauti mai firgitarwa. Duk abin da ɗan adam ke yi idan ya ji irin wannan sautin wallahi hankalin shi zai tashi.
Don haka fa abza'ahum, sai wannan sautin ya ba su tsoro. Suka riƙi makamai, suka karkata suna jin ina sautin ke fitowa. Suka riƙa biyar sauti a hankali a hankali, fa'iza hatifun min bainil qubur, sai gashi ashe mai wannan kururuwan wata halitta ce wadda Allah kaɗai ya sai da take, tana tsakanin kaburbura zaune. Mutanen nan wanda duk ya haɗa ido da wannan sai ya faɗi. Ita ko wannan halittar waƙa take rerawa, tana faɗa musu al'amarin duniya, tana tunatar da mutuwa, tana faɗin irin yadda mutuwa ke da ɗaci. Gashi a cikin dare cikin makabartin ne. Wannan angon fa wannan al'amarin sai kasance mishi wani abu na daban. Ya ce fa wallahi illa bisa ba'a da zalika illa salasan, wannan angon bai rayu ba bayan faruwar haka illa kwanaki 3, hatta ma talfata, har sai da yaron angon ya mutu. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ran shi. Don haka Allah ya gwada ma mutane ayoyi ga sunan daban-daban game da mutuwa, amma kuma mutane sun ƙi su ji. Mutuwa ga yinta ake dare da rana. Babu gidan da Allah Maɗaukakin sarki bai aiko mala'ikin mutuwa ya shigo ya ɗauki rai ba, amma kuma babu gida face ana sharholiya a cikin shi. La haula wala quwwata illa billah. Sannan wannan mala'ikin na mutuwa idan ya tashi zuwa, babu abin da ke iya tare shi. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi, babu abin da ya isa ya tare shi. Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Asabir fil Mihna, Imamu Ahmad bin Hanbal, a littafin shi na Al-Musnad ya ruwaito a hadisi na 9148, yana cikin Majma'u Zawa'id na Al-Hafiz Al-Haisami, hadisi na 13,025, daga Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Dawuda alaihi salam kana rajulan gayuran. Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam ya kasance mutum mai yawan kishi. Wa kana idza kharaja aglaqa imra'atahu, ya zamo idan zai fita gida saboda kishi sai ya sa makulli ya rufe matashi, sai ya wuce da makullin. Ana haka fa iza hiya bi rajulin fiddari, gashi an rufe gida, ba inda mutum zai iya shiga. Ta fito daga cikin ɗaki sai ta ga wani mutum tsaye tsakiyar gida. Mutumi ya yi tsaye kacokar yaƙi ya zauna. Faƙala, sai ta ce cikin ranta, o man adkhala hadha rajul, wa ya shigo da wannan mutumin? In ko Annabi Dawuda ya dawo ya tarar da shi, to yau ko akwai magana. Ta rufe bakinta haka fa a Dawuda, sai ga Annabi Dawuda ya zo. Yana zuwa ya samu kulli ya buɗe ƙofa. Yana buɗewa ya kicibis da wannan mutum, fara'ahu, ya gan shi. Faƙala man anta, ya ce kai wane ne? Me ya kawo ka a cikin gidana? Kuma ta ina ka bi ka shigo? Yau za ka yi bayani. Faƙala, sai wannan mutumin ya ɗaga kai ya dubi Annabi Dawud ya ce, ana allazi la ahabul muluk, ya ce ni ne wanda bai tsoron sarakuna. Wala yamna'u minni hijab, sa'an nan wani hijabi bai hana ni shigowa. Annabi Dawud ya dube shi, faƙala ya ce, fa anta wallahi izan malakul maut, ya ce ku wallahi in dai haka ne kai ne mala'ikin mutuwa. Annabi Dawud bai ɗaga daga wannan wurin ba ya faɗi, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rai shi. Aka ɗauka gawar shi, an ɗauka gawa, an shimfiɗa gawa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe rana. Ɗan shi Annabi Suleiman, wanda Allah ya hore mishi dabbobi, sai ya kira tsuntsaye ya ce ku yi mishi inuwa. Suka jejjera fika-fikansu suna inuwa. Abu Huraira ya ce Annabi ya miƙe ya ɗaga hannuwan shi yana gwada muna yadda tsuntsayen suka yi inuwa ga gawar Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, wanda daga ƙarshe aka ɗauke shi aka kai shi zuwa ga kabarin shi. La haula wala quwwata illa billah. Wanda wallahi ire-iren wannan sun saba faruwa. Mutumin da ya bi Allah, Allah Maɗaukakin sarki ko a lokacin mutuwa ba zai wulaƙantar da shi ba.
Wani babban malamin musulunci wanda ake kira Alhassan bin Abil Hassan Albasari, wanda aka fi sani da Hassan Albasari, yana cewa mata Haram ibn Hayyan, wani babban malami ya bar duniya, ya yi wa fati, wanda ake kira Haramu ɗan Hayyan, fi yaumin sa'ifin, a cikin wani ne mai tsananin zafi. Falamma an dufina, lokacin da aka turbuɗe shi, mutane suna ganin an ɗauko shi ƙasar zafi, masu gina suna gina suna janye hannunsu sai an sa ruwa. Suka ga an ɗauki mutumin kirki, babban malami, an sa cikin likkafani, an ɗora a cikin kabari, ko zafin ƙasar ɗaya aka bar mutum da shi ya isa. Ana lulluɓe shi, faja sahabatun, sai suka ga wani girgije ya zo ƙadara ƙabrihi, wanda bakin girman girgijen bakin ƙabarin. Farashen lahu, aka yi ruwa daidai bisa ƙabarin, sai da ya jike sun man sarrafa, sannan wannan girgije ya wuce a beshi. Abdurrahman bin al-Qasim, wanda ɗalibin Imamu Malik ne, yana cikin ɗaliban nan biyar waɗanda su ne gimshiƙai a makarantar Imamu Malik, Imamu Daril Hijira, alimul Madina, amirul mu'minin fil hadis. Yace sami'tu Malikan, na ji Imamu Malik ya ƙulu, yana cewa inna Yaqub ibn Abdullahi bin al-Ashaj, lalle Yaqub dan Abdullahi dan Ashaj, min khiyari hadhihi al-umma, yana daga cikin mafifitan wannan al'umman. Nama fil yawmin allazi ijtahada fihi, wannan bawan Allah yayi bacci a ranar da yi shahada, yana cikin tawaga zuwa wajen yaƙi, kuma gashi wannan yaƙin za a tsallaka ruwa, dole za a shiga cikin jirgin ruwa. To suna cikin jirgin ruwa, bacci ya ɗauke shi, ya yi bacci. A cikin bacci shi sai ya yi mafarki. Faƙala li ashabi, ya ce ma waɗanda suke tare da shi a cikin wannan jirgin, inni qad ra'aytu amran, ya ce wallahi na ga wani al'amari, wala ukhbirannahu, kuma ni ba zan yi shu ba, dole tabbas sai na ba da labari. Ya ce inni ra'aytu ka'anni udkhila aljanna, na gani kamar gani an ɗauke ni an shiga da ni aljanna, wasu qitu labanan, har ma an bani madara a cikin aljanna. Sai mutane suka yi dariya, suka ce ka shiga aljanna an baka madara? Ana izgili haka, ana dibin kamar dai kawai yaye yayan mafarki ne. Sai ce idan kun yi musu, ku bari zan nuna muku alama. Nan take ya sa hannun shi ya janyo amai, fastaqa'a, ya janyo amai, faqa'a labana, sai gashi yayi aman wani wata madara ta fito, madara mai tsananin walƙiya, mai tsananin ƙyalƙyali, ba irin madara ta duniya ba. Waɗanda suke cikin jirgin suka ce wallahi wa ma fi safinati labanun, babu madara a cikin wannan jirgin, wala shatun, ko babu wata akuya wadda zai iya shan madararta. Mun yi kwanaki muna tafiya a cikin ruwa, ya yi amai amai na madara. Abin ya ba su mamaki. Aka je ana fara yaƙi, wasta shahada ba da zalika, sai gashi Allah ya albarkace shi da yin shahada. Don haka tuni Allah Maɗaukakin sarki ya saba nuna ma 'yan adam irin waɗannan abubuwan. Don haka yawwa musulmi, mu san cewa mu masu mutuwa ne. Mutuwan nan labudda za ta ɗauke mu, alƙawali ne na Allah. Min ha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce min ha khalaqnakum, daga gare ta muka halicce ku, bi ma'ana an halicce mu ne da ƙasa. Wa fiha nu'idukum, kuma a cikinta za mu mayar da ku. Idan bawa ya mutu, babu shakka za a ɗauke shi a sanya shi a cikin ƙabarin shi. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga gare ta ne za mu fitar da ku a wani lokaci na daban. Don haka labudda mutum zai shiga kabari. Wanda ya saba kwana bisa gado, ya kunna iya condition, yana kwance bisa katifa mai laushi, ya sa zanen gado tsadadde ya lulluɓe, Idan ya dubi sama ya ga fitillu na alfarma, ya ga silin na POP da sauran silin na alfarma. Yau gashi za a kai shi ga kabari, yana kuka, yana hargowa. Dukkanin dabbobi suna jin hargowar da yake yi. Annabi ya ce babu wanda bai jin wannan hargowar illa sakalai ne, sai mutane da aljannu. Da ko Allah ya bar ɗan adam ya ji haka, to da 'yan adam sun faɗi suna somammi ga baki ɗayansu. A ɗauke shi a kai shi kusa ga kabari, ƙasa ƙyabci ta kai. Da can ka kasance a sama na kana aikata yadda ka ga dama, kana taƙama ko? To a yau ni ko zan aikata abin da nake so a kanka. Za ka dawo a cikina, kai ne mai kwanciya a bisa gado, to yau za ka dawo ka kwanta a cikin kabari. Kai ne ke ɗaga kai ka ga fitillu na alfarma, to za ka ɗaga kai ka kalli itace na kabari. Za ka ɗaga kai cikin duhu, ne ne ɗakin duhu, ɗakin musiba. Ana ɗauke da mutum, ‘yan uwa gaggawa ake ta yi. Dukkanin wasu masoya da ke gare ka, ga ka ka tara dukiya dubu kan dubu, kana da gidaje bila haddin, kana da gonaki bila adadin, kana da kamfunfunna da makamantansu, duka ka ba su baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma za a tarkata dukiyarka ma a suranta ta da wata sura ta biyo ka. Ya ce yatba'ul mayyita salasun, abubuwa uku idan an ɗauki mamaci su suke bin shi. Na farko ce ahaluhu, iyalan shi za su bi shi, suna ta koke-koke, ana ba su haƙuri, ana faɗin ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi mababanku addu'a, Allah ya gafarta mishi, ku yi mishi, ku yi haƙuri. Wannan ya faɗi, wannan ya tashi, koke-koke ake yi. Wa maluhu, da dukiyar shi, wa amaluhu, da kuma aikin shi. Dukiya tana biye, tana ƙyaci, tana faɗin ka tara ni ta haram ko? Wata dukiyar tana cewa ka kashe ni ta aiki na haram ko? Wata dukiyar ta ce gashi ana neman sadaka masallaci amma ka ƙi ka bayar, ka ɗauka ka ba makiɗa, ka ba suwa ga karuwai da mutanen banza. To za ka kusanta, domin ko yau mai aukuwa ta auku gare ka. Annabi ya ce fayyar ji'u isnani, waɗannan uku idan sun raka mamaci, iyalan shi da dukiyar shi da aikin shi, to ba za a turbuɗe su tare ba, biyu za su dawo. Wayab wahidun, sai ɗai ya rage, tare za a turbuɗe su. Waɗanne biyu ne suke dawowa? Annabi ya ce yarji'u ahaluhu wa maluhu, iyalan shi da dukiyar shi za su dawo. Duka kukan da ɗan ke yi naka ya faɗi ya tashi, da za a gina rame na biyu a ce to bari a sa ka yi makwabtaka da baba, wallahi ba zai yadda ba. Mahaifiyarka da ta haife ka, babu wani ɗan adam da ke son ɗan adam kamar yadda mahaifi ke son mahaifi ko? Kamar yadda mahaifi ke son mahaifiya ke son ɗanta ko? To wallahi mahaifiyar ba za ta yadda a sa ku kabari ɗaya ba. Tunda aka ɗauki Annabi Muhammad aka sa kabari, yadda su Abubakar da Umar ke son manzon Allah, yadda su Usmanu da Ali ke son manzon Allah, suka ga ga Annabi an ɗauko shi, an gina ƙasa, an sa Annabi, an rufe, babu wanda ya shiga, aka rufe da shi. Wallahi tun sannan ka san al'amarin kabari al'amari ne mai ban tsoro. Gashi ko babu ɗan adam da ya taɓa son ɗan adam kamar yadda sahabban Annabi ke son Annabi ko? Zance ne na Abu Sufyan, ya ce ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ban taɓa ganin wani mutum mai son wani mutum ba kamar yadda sahabban Annabi ke son Annabi Muhammad ba. Idan Annabi ya yi kakin majina ya zubar, ko kowa ake wa zai riga ya caɓe majina ya shafe ga jikin shi, saboda yanda suke son Annabi. Amma kuma ga Annabi ya bar duniya, babu abin da suka iya su aikata. Har Anas bin Malik yake cewa ma ra'aytu yawman aqbaha min yawmi mata fihi Rasulullah. Yace ban taba ganin yini mafi muni kamar yinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati a cikin shi ba. Garin Madina ya cika da kuka, amma ko babu wanda zai yi wani abu. Fadima tana can gida kuka take yi, ya abatahu, ya abatahu, ila Jibril nan ahu, ya abatahu, man jannatul firdausi ma'awahu. Kuka take yi, ya babana, Ta ce zuwa ga mala'ika Jibrilu muke kai kukan shi. Ya babana wanda aljanna firdausi ita ce makomashi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Don haka dukkanin ɗan adam wallahi idan an ɗauke shi, babu wani mutum da zai ce bari a samu kabari tare. Za a jefa shi cikin kabari a baro shi shi kaɗai. Usmanu bin Affan shine na uku a cikin halifofin nan shiryayyu, kuma shine na uku cikin list ɗin 10 ɗin nan da aka baiwa aljanna, aka baiwa certificate na aljanna tun a nan duniya. Yana cikin asabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Sa'annan surukin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Tare da haka Annabi ya bashi aljanna lokaci daban-daban. Man bana manishtara bi'ira Ruma da kalal janna, Annabi ya ce wanda ya sai rijiyar Rumata ya bayar da ita ga musulmi su sha ruwanta, dan aljanna ne. Usmanu ya sai ta. Kai, Annabi ma ya ce ya Usmanu, i'mal ma shi ita, je kai ta aikata laifin da za ka aikata. Mala'ikun da ke rubutun aikin ka na barna sun kalla alƙalami, sun yage takarda, sun watsar. Musamman laifin shi ma ba rubutawa ake ba. Amma duk lokacin da ya zo yana tafiya ya tsayu ga wani kabari, sai a ga ya fashe da kuka. Aka ci ya kai Usman, tuskarul janna wan nar, ana ambaton aljanna da wuta, fala tabki, amma baka kuka, wa tabki min haza, amma kana kuka ga kabari. Usmanu ya dube su ya ce ku ƙyale ni. Ya ce wallahi al'amarin kabari al'amari ne mai girma. Ya ce ko domin na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal qabra awwalu manazilil akhirah, kabari shine farkon masaukaiye na lahira, masauki ne na farko na lahira. Mutum zai rayu a cikin kabari wani ya shekara 1000 a ciki. Ka shekara 1000 hannun da ka kwanta ba za ka juya ba. Ɗaki ne na tsutsa, ɗaki ne na duhu, ɗaki ne na azaba, ɗaki ne na kunama, ɗaki ne na macizai ga wanda bai bi Allah ba. Ya ce idan mutum ya samu ya kuɓuta daga azabar da ake cikin kabari, to lalle kiyama za ta zama mafi sauƙi gare shi. Amma idan mutum bai kuɓuta ba fa, to wallahi lahira za ta kasance mafi muni gare ga abin da yake samu a cikin kabari. Ya ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ra'aitu manzaran qattu illa wal qabru afza'u minhu. Ya ce ban taɓa ganin wani abin dubi ba da ɗai face kabari shine mafi firgitarwa bisa gare shi. Domin ko wanda duk ya mutu bai bi Allah ba, aka jefa shi a cikin kabari, ana juyawa fa mala'iku masu tambaya za su yi mishi tambayoyi, idan bai karɓa ba azaba za ta fara. Don haka tsakanin mutum da azabar kabari kun ga mutuwa ce ko? Wadda wannan mutuwar tana iya faruwa cikin kowace sa'a. Cikin kowace sa'a mutuwa tana iya ɗaukar bawa. Amma ita yanayin kiyama kun ga akwai lokaci ko? Don haka ba mamaki yau mutum zai mutu ya kwana a cikin kabari ba a cikin gidan shi ba. Yana yiwuwa kwanan da ka yi jiya da dare shine kwanan ƙarshe a duniya. Yau kana rayuwa ne cikin yininka na ƙarshe baka sani ba. Wanda wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu irin macizan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi tattali a cikin kabari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayar sahabban shi, ya ce hal tadaruna fi ma za unzilat fa inna lahu ma'ishatan donka? Yace kun san ko a cikin wani sha'ani ne wannan ayar ta sauka inda Allah ke cewa yana da rayuwa mai kunci? Ƙalu suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su ne mafi sani. Ƙala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi azabil qabri, ta sauka ne cikin azabar kabari. Fi azabil kafiri fil qabri, cikin azabar kafiri a cikin kabari. Yace yusallatu alaihi 99 tanina, za a sallada macizai guda 99 gare shi. Macizai ne ba irin na duniya ba. Duniya suna cewa macizan da suka fi dafi Su ne akwai macijina cikin ruwa yake zaune wanda suke kira Hydrophis belka ko kuma Belkeri snake. Sa'an nan na biyu suka ce inland taipan. Na uku suka ce Indian common Indian krait. Na huɗu suka ce Philippine cobra. Na biyar suka ce king cobra, African black mamba, Bothrops jararacusu da makamantansu. To duka irin waɗannan macizan ƙanana ne, wasa ce idan ana magana macizan da a cikin kabari. Za a sallada na maciji ɗaiɗai har maciji 99. Annabi ya ce, hal ta da runa tinin, kun san menene a tanin? Suka ce Allah da manzo su ne mafi sani. Ya ce to macizai ne guda 99. Ya ce li kulli hayyatin, da kowane maciji akwai sab'atu ru'usin, akwai kai bakwai. Kowane maciji yana da kai bakwai. Sara suke yi, cizo suke yi, fuci suke yi cikin jikin mutum har zuwa yinin da kiyama za ta tsayi. Maciji ɗaya da zai saro bai same ka ba, tsakaninka da shi akwai tafiya shekara 40, to da za ka ji dafi da kaifi da raɗaɗi na sarar wannan macijin. Yana cikin Majma'u Zawa'id, shine hadisi na 4211. Haka Allah zai sallada irin waɗannan macizan. Sa'an nan ga kunama wadda ta yi girma alfadari. Mun san jaki wannan ko kuma doki, to sai ka suranta haka kunama take. Ana nuna mini lokaci, gobe zan ambatan muna irin kuname da kuma yadda Allah ya gwada ma mutane abin da ya faru a cikin kabari. Domin Allah ya gwada ma wasu daga cikin bayin shi wasu azabobi da aka yi cikin kabari. Sa'annan idan mu gansu sai mu je zuwa ga yinin na kiyama, al-tammatul kubra, uwar masibu mafi girma, mu ji yadda al'amarinta yake. Allah maɗaukakin.